Rattaba mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika ku san baɗa mana like, ku suburbuɗo mana sharhi, sannan ku yaɗa wannan ɗauka. Ta yi kenan.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu ya yake wannan musulmi. To yau ma za mu dawo da cigaba da ba da gudunmawa da shawarwari abin da ya shafi jukunanmu da lafiyoyinmu a zamantakewa yau da kullum ma abin da aka fi sani ne akan yau da kullum muka ci gaba da ba da shawarwari da gudunmawa akan wannan channel tamu mai albarka ya Salam TV daga naku ɗan uwanku Ishaqa Yahaya. To in Allah da ba za a gaza ba da ba da shawarwari da gudunmawa 100% akan matsalolin ku da suke bibiyan ku ko kuma suke bibiyan baki ɗaya. To ga hanyar da za a bi akan matsala da iya ta ƙanƙancewar gaba ko kuma ce ƙarin girman gaba, sai matsalolin nan sa ɗan yawaita a cikin al'umma. To mun ba da na sha kuma muna ba da na sha, mun fifiye ba da na sha. To amma yau kuma in ce za mu karkata kan abin da amfani kamar mai wanda ake shafawa. To insha Allahu aka yi ƙoƙari su ma sai a bi abin da muka faɗa, sai a ɗauka a rubuta. Muna ba da shawara ana ɗauka ana rubutawa, sai ko ba za ka amfani da shi yanzu ba zai maka amfani gaba. Yauwa, muna fatan kuna fahimtar abin da muka faɗa. Shi ne dai shawarar da mu bayar. Sai aƙalla mutane cikin kashi 100, cikin kashi 100, cikin 90 cikin 100 dai yawanci ba su da matsala kusan haka. Sai akwai wanda aka samu sanyi kan iya haifar masu gaban su ya ƙanƙance, ko kuma aikata istimna'i, ko kuma basir, ko kuma abin da ya kai buguwa haka, hatsari na mota duk yana kawo wannan matsalolin a samu a ga gabanka ya ƙanƙance. Kuma uwa uba ma akwai wanda hawan jini kan iya haifar musu haka, kuma hepatitis ma duk yakan iya kawo wannan matsalolin. To hanyoyin da suke kawo wannan matsalolin suna da dama da yawa dai, sai dai mu taƙaita su. To akwai hanyar da muke ba da taimako daban-daban, za mu ƙoƙari mu ba da wannan fa'ida ita ma saboda mai sauƙi ce domin mutane su yi ƙoƙari su jarraba su yi amfani da shi a cikin ikon Allah. In Allah ya so ya ba su lafiya, saboda lafiyar tasu ce ba tamu ba. Yauwa, da fatan kuma 'yan uwa su yi ƙoƙari suna kiyaye wasu abubuwa da suka sani akan lafiyarsu, in sun san da abin da ya cutar da su, to su yi ƙoƙari su kiyaye wannan matsalolin. To insha Allahu yau wannan abin da za a fara ɗin akan matsalar ƙarancin gaba ko kuma rashin ƙarfin gaba, to za mu ba da shi ne a matsayin kamar oil, mai kenan wanda za a yi amfani da shi domin a magance wannan matsalolin. To a farko abin da aka nema, in dai kana da buƙatar son wannan magani ɗin, to ga abin da aka nema. In ka samu man kanamfari asalin original na ƙasar waje wanda ya shafi ƙasar Morocco da sauran Saudi Arabia, to suna ƙoƙarin yin masu inganci suna da kyau. Abin da ya sa ba cika son a yi amfani da Najeriya ba, Najeriya mu ɗin sai a hankali. Kowa ya san halin mutanen mu. Saboda ana yin mix ɗin shi ba zai kuma ba da abin da ake buƙata ba. Za ka same da sauƙi amma kuma an yi diluting ɗin shi fiye da yadda ake. Amma na sauran ƙasashe suna yin ƙoƙarin su ɗan kamanta gaskiya a cikin nasu fiye da mu Hausawa da muke aiwatar da wannan ɗin. Da fatan dai kowa na fahimtar abin. To sannan shi dai aka samu mil ɗinsa bai wuce mil 30 mil ba, mil 30 ne a cikinsa ba. Haka zalika kana nema za ka iya neman shi ma kanamfari oil ɗinsa, shi ma ana tunanin ba zai wuce 30 mil ba. Ina ga shi ma haka ne. To dukkanin kowanne ana so buƙatar ka samu wanda ba ɗan Najeriya ba, wanda na ƙasar waje ne, shi muke so ka yi amfani da shi domin shi ɗin zai fi maka abin da kake buƙata da yardar Allah. Sannan muna tunatar da mutane da wanda suka samu wannan dukkanin maganin, ga inda za ka haɗa shi kuma sai Allah ya kawo shi a cikin sauƙi. Abin da za ka yi yanzu, ka samu kanamfari ɗin, shi ɗin mai ɗinsa yana da mil 30, mil 30. Haka shi man hulba ɗin shi ma yana da mil 30 mil. To in ka samu wannan hulba ɗin a matsayin 30 mil ne, ka samu man kanamfari 50 mil ɗin, kamar rabinsa kenan. Ka sami ɗan ɗinsa, sai ka samu roba madaidaiciya, ka same shi a mazubi, sai ka zuba shi. In ka zuba shi sai ka haɗa shi gauraya, to ka haɗa maganin kenan za ka yi amfani da shi. To yanzu duk inda garin Allah ya waye ka samu, sai ka shafe kan al'aurar taka iya tsayin nata, ka samu kamar minti 1 kana shafawa a hankali har domin ya ratsa jikin. Ka zuba shi a hannunka haka, sai ka shafa shi haka nan, ka shafa shi haka nan har ya samu tsawon Minti 1 kana shafawa, to sai ka bar shi. Shi bayan awa 3 sai ka samu ruwan ɗumi sai ka wanke shi gaban naka. In sha Allah ka ɗauki tsawon lokaci kana yin wannan, to za ka ga ya girma ya canja da yardar Allah. Sannan kuma muna tunatar da mutane, bayan ka yi haka sai ka ƙara sanda kwanta bacci da dare, sai ka samu shi ma ka shafa shi haka. Ka ƙara ka shafa shi hakan ɗin shi ma, ka ƙara ka shafa shi hakan kamar tsawon minti guda, sai ya kwanta bacci. Sai kuma garin Allah ya waye sai ka wanke. In Allah ya so ya yarda, in dai ka samu wata guda kana wannan aiki aikata hakan, in Allah ya yarda ka warke kuma za ka samu ƙarin girma fiye da kake tunani, kuma za ka samu kuzari, kuma za ka samu ƙosasshen lafiya a kan wannan matsalar taka. A cigaba da ƙoƙarin gwadawa kuma a cigaba da bin abubuwan da muka faɗa kuma da ƙoƙarin rubutawa. Muna da mutane, dukkanin mutumin da ya san tambaya ki dai zai yi tuna comment section, domin muna duba comment section domin mu yi masa reply ɗin sa masa saƙonsa a cikin sauƙi. Wanda suke buƙatar product ɗin mu, kayan mu, ko wace ƙasa suke, zai bi mata manhajar WhatsApp domin mu ci gaba da tattaunawa ta kai tsaye. Daga masu buƙatar shiga group ɗin mu, to muna gayyata su cikin group ɗin mu na channel ɗin Telegram. Saboda nan ne gurin da ba shi da adadin mutanen da aka ɗauka, kuma abu ne da ya shafi manya da yara. Sai ba mu saya group ɗin WhatsApp saboda yara kar su yi mana yarinta a cikin sai da muka buɗe group na Telegram. A dukkanin da ke damuwa in ya tambaya da ya mana comment a lokacin yana mai masa amsa, sai insha Allah nan ne ba da buƙata za mu mayar maka da amsar abin da aka tambaya. Sannan muna tare da mutane da yin share zuwa ga sauran group da social media, WhatsApp group, Instagram da sauransu, domin 'yan uwa al'umma musulmi su amfana. Kuma muna tunatar da mutane kar ka manta da yi mana like, da yin subscribe, da yin share ga al'ummar annabi baki ɗaya. Domin muna yi ne domin taimakon 'yan uwanmu. In Allah ba da ikon ƙoƙarin jarabawa, inda Allah san da mu ilimi, to muna ƙoƙari mu san da 'yan uwa domin su ma su amfana. Da fatan kar a manta da yi wa Annabi rahama salati. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sallim. Nan za mu dakata.
Ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika, ku san baɗa mana like, ku suburbuɗo mana sharhi, sannan ku yaɗa wannan ɗauka. Ta yi kenan.